من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، فيا أحباب رسول الله، ويا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, mutanen cikin garin Jos da kewaye, da ma waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ga damar mu haɗu a daidai wannan lokacin, ina mana godiya tare da murna da fata na alheri da muka haɗu a wannan masallaci da yake da babban tarihi a nan garin Jos. Masallacin da yake bayan tasha, masallaci na Allah da aka danka shi don bin sunar manzon Allah, wanda yake gidan Alhaji Ismail Muhammad, wanda aka fi sani AS Mai Block. Yau haɗuwa ce da muka yi a wannan gurin, wato don bayani akan wani littafi da na wallafa shi ko na tara shi. Wannan littafi na tara shi ne a sakamakon tambayoyi da aka yi ta yi lokacin da nake gabatar da tafsiri a masallacin Sarkin Musulmi a Kaduna. Sai aka yi rashin sa'a wannan shekarar an samu damuwoyi, musamman akan ganin wata. Mu kuma mutanen Najeriya muna da ƙarancin bincike akan al'amura da suka shafi addinin, har ma da waɗanda suke raya cewa suna kan gaskiya din. Sai ya zamo abubuwan da ake ba da labari, wasu suna ɗauka kamar sabon abu ne, wasu na ganin kamar ƙirƙira ce, wasu na ganin kamar ba shi a rubuce. Wannan dalilin yasa a lokacin a gurin tafsiri na ɗauko wasu daga cikin littattafai na bayyana. To daga baya sai tunanina ya kai cewa to kamata ya wannan al'amari babba mai muhimmanci irin wannan, kamata ya yi masa littafi ko da ƙarami ne. Shine na wallafa wannan littafin da harshen Larabci. Bayan na wallafa littafin, sai aka samu wasu bayan Allah suka fassara shi da Turanci, wani kuma ko su ɗin ne dai suka fassara shi da Hausa kuma. Yanzu abin nan littafin yana da harshe uku, amma ƙwarɗaya riga ya fita ya shiga duniya, shine na Turanci. Tambayoyin nan muhimmai ne, don al'amarin ibada ɗan al'amari kaɗan yana iya sa ka rasa ibada ga baki ɗaya. Al'amarin ganin wata na watan Ramadana, wa yake da haƙƙin ya ce yau an ga wata a ɗauka? Wa yake da haƙƙin yau ya ce an ga wata ajiye azumi? Wato a ƙa'idar Musulunci, in akwai annabi, annabi, ko da an ga watan a wani guri, in annabi bai gani ba, ba gani ba ke. Idan babu annabi kuma wakilin annabi. Waye wakilin annabi? Shugaban al'umma. Idan babu shi, ƙungiyoyin musulunci, kamar yadda za mu ji tare da hadisai da maganganun malamai, kowanne kuma da shafi da littafi wanda duk ɗalibin ilimi yake so zai je duba, duk mai neman gaskiya zai je duba don ya ga abin da aka faɗa da yadda aka faɗa shi daidai ne ko akwai kuskure. Domin akwai 'yan bindiga daɗi a Najeriya. 'Yan bindiga daɗi ba su yi karatun addini ba, amma kuma su ne aka naɗa malamai. Sai ya zo ya ba ku fatawa ba hujja, ba ƙur'ani, ba hadisi. Wasu kuma sai su tafi a kai. Wanda wannan duk al'umma da ta samu kanta a cikin irin wannan, to ta samu kanta a cikin halaka mai nauyin gaske. Da wannan dalilin na gagara a tara wannan littafin, amma kada in cika ku da magana. Littafin ya ƙunshi muƙaddama da farko. Bayan muƙaddama, gabatarwa, ya ƙunshi kuma nasiha ta haɗin kai.
Bayan wannan littafin ya shaho nassosi na hadisan manzon Allah akan ɗaukan azumi wato a ranar shakku, sannan ya ƙunshi wato hujjoji da dalilai akan wa yake da haƙƙin ya ba da sanarwa an ga wata ko da an ganin. Idan sarkin musulmi bai ce an gani ba, ko jagoran musulmi bai ce an gani ba, gashi an ga watan, in kai azumin, wasu malaman sun ce babu azumin, wasu kuma suka ce a'a, ya lazamce kai kaɗai kai daidai za mu ji. Sannan a cikin littafin za mu ji nasihohi da malaman duniya suka yi, sannan za mu ji hadisai, sannan menene matsayin wanda ya saba haɗin kan al'umma. Wannan littafin ya ƙunshi waɗannan darussa a taƙaice na faɗa. Maimakon tsawaita, bari mu fara da farko. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، bayan wannan, wancan an saba da shi ko? فنظرا لما يجري أو إلى ما يجري في هذه البلاد نيجيريا، lura da abin da yake gudana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, dawama ko da wani lokaci a koyaushe, min a'zami intibat al-umur, al'amura ba sa tafiya a daidai, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, wala siyama diniyati minha, musamman al'amura irin na addini, wal ikhtilaf al-ittijahat wal ara' fi al-majalat allati la madkhala lira'yi fiha, saɓani da manufofi daban-daban a cikin al'amuran da bai kamata a ce an samu saɓani ba, kuma babu mashigar ra'ayi a cikin al'amuran. Amma mu a nan Najeriya ya zama abin saɓani ne, abin kuma bai kamata a yi saɓani a kansa ba, dan ra'ayi bai amfani a ciki, sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah ya ce. Al'amuran alladhi adda ila tahayyur al-awam, irin al'amuran da suka sa waɗanda ba su da karatu suka ruɗe, ba san ma ina ne gaskiyar ba. Wala ya'rifuna ma huwa as-sawab alladhi yanbaghi an yusara fi dawi, ba san menene gaskiyar da ya dace a taba haskenta ba. Wa tashajja'a ba'd minhum li tarhi al-as'ila hawla al-qadaya al-jariya, wasu suka ga cewa to bari su yi tambaya akan irin waɗannan al'amura da ke tafiya. Wa hiya qadiyyatu ru'yat al-hilal aw ru'yat hilal Ramadan wa ba'd as-sawm yawm ash-shakk, da fara azumi, yaushe ne ake ganin wata, ko yaushe in an ga watan za a fara azumi, ko kuma yaya ne hukuncin azumin ranar shakku yake. Qabla jamahirin muslimin, kafin jama'ar musulmi masu yawa, yaya al'amarin yake. Wa faddaltu an-nass ala ra'ayi, sai na gabatar da ko na fifitar da nassi akan ra'ayi. Wal qalama ala al-kalam, sai na gabatar da alƙalami akan surutun magana kawai. Wa jama'atu hadhihi al-ashtur, na hada waɗannan ƴan layuka, la'alla Allah yuwaffiqu man yasha bi fadlihi, yana yiwa Allah ya shiryar da wanda ya so da falalarsa. Aqulu musta'ina billah, ina cewa ina farawa da sunan Allah da neman agajinsa da taimakonsa. Tarkul mira'i wal jidal fil umur ad-diniyyati allati ja'a an-nass bi taqririha, barin jayayya akan al'amari na addini wanda nassi ya zo da tabbacinsa, wa ithbati amr la budda minhu, al'amari ne wanda yake dole in dai akwai alqur'ani, akwai hadisi, al'ummar musulmi dole mu tattara ya namu ya namu gaba ɗaya mu tare a gindin alqur'ani da hadisi. Ba san zuciya, ba ina ganin wani ya ce, babu ina ganin ya kamata. A'a, ya kamata, ina gani, dukkansu suna bayan abin da Allah ce da manzansa. Ina dalilin akan wannan, in ji malam: الاجتماع والائتلاف من أعظم الأمور التي أوجب الله ورسوله على الأمة الإسلامية. Haɗuwar kai da dunkulewa da bin al'amari guda ɗaya tsaya kan gaskiya al'amari ne da Allah da manzo suka ɗorawa kowa cikin al'ummar musulmi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, ga ayar mu ta farko nan: Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Karanta mana.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. A wannan ayar Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokinsa. Attaqwa hiya an taj'ala bainaka wa bain azabillahi wiqaya. Ka sanya wani shamaki tsakanin kai da azaba ta Ubangiji. Wannan shi ake kira takawa. Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, ku tsare dokokinsa. A takawa idan ta zo a cikin ayatun kurkur kamar yadda ta zo ɗin nan, wato aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati, tsoron Allah ake magana. In ya zo da irin wannan sigar, abin da ake nufi ya hada da bin abin da Allah ya ce, wato bin umarnin Allah da bin sunnar manzon Allah da kuma kaucewa duk abin da Allah madaukakin sarki ce kada yi. Ka ja baya duk inda Allah ya ce a ja baya, to ka ja baya, kada ka aikata wannan abu. Wannan shi ake kira takawa, kamar yadda bijimin malami Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya faɗa. At-taqwa idza ja'at munfarida hiya jama'at bayna al-amr bil ma'ruf wal nahyi 'anil munkar wa fi'l al-ma'murat wa tark al-manhiyat. Wato ta hada da aikata duk abin da aka yi umarni da aikata da barin abin da Allah madaukakin sarki ce a bari, shine takawa. Amma idan ta zo a aya ta haɗu wato da albir, kamar yadda Allah ce wa ta'awanu 'alal birri
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
To a wancan aya da inda ta zo guda biyu, ko ta zo da irin waɗannan kalmomi guda biyu, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya wajen biyayya ga addinin Allah da tsoronsa. Wato a nan ga albirru ga attaqwa a kalma ɗaya. Attaqwa fi'lul ma'murat, albirru tarkul manhiyat. Yana fatan an fahimta ko? To a nan sai ta zo tun kurkura, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka imani, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna, kada ku yarda ku mutu illa wa antum muslimun, sai kuna musulmi. Wato wannan aya tana nuna mana ƙanshi ƙanshin addinin da Allah ya zaba a duniya, cewa shine addinin musulunci. Kamar yadda ayoyin Alkur'ani suke mara mata baya gurare da yawa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, yana cewa
إن الدين عند الله الإسلام.
Addini a gurin Allah karɓaɓɓe yardajje shine addinin musulunci, inji Allah. Da ya ƙara gaba sai ya ce
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Allah ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗannan da aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ba su yi saɓani akan komai ba illa min ba'da ma ja'ahum al-ilm, sai bayan ilimi na hakika ya zo musu, gaskiya ta zo musu. Wato sun fahimci cewa annabi ne annabin gaskiya ne, Alqur'ani littafin gaskiya ne, addinin musulunci shi zai rinjaye a duniya. To daga nan ya suka fara saɓani. Al'ada ce ta Yahudawa saɓani, al'umma kanta na haɗe, kai ka kirkiro wani abin da zai jawo rikici, to alama ce, koyi ne, bin sawu ne, rakiya ce ta Yahudawa da aiki irin nasu. Allah ce ba saba wai su gane gaskiya. Kaga a shahidi da muke nema na gurin Allah ce inna dina inda Allah al-islam, addini a gurin Allah karɓaɓɓe yarjejje shine musulunci. In mun ƙara can gaba sai Allah maɗaukakin ce wato wanda duk ya nemi wani addinin daban ba musulunci ba.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ce wa man yabta ghayra al-islam dinan, wanda duk ya nemi wani addini daban ya riko da shi ba addinin musulunci ba, lai yuqbala min, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a ranar lahira yana cikin tababbu wanda suka yi asara ayyukan da suka yi. To a nan musulmi ko mai addini ma mai katutiyar addini sai ya riƙi wani addini daban, ya bi wani annabi daban, wannan aya tana nuna mana Allah ba zai da wannan addini ba.
Ashe ku musulmi kun yi nasara, ashe mu musulmi mun yi nasara. Kai lalle mun dace, mun samu tagomashi daga wajen Ubangiji, zababben addini, yardajjen addini, karɓaɓɓen addini wanda Allah zai shigar da mai yin gidan aljanna shine musulunci. Kamar inda Allah madaukakin sarki ya faɗa, kai musulmi da wanda ba kai ba Allah bai sa ku daidai, kamar inda ya ce afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, mu yanzu ma sanya musulmi su zamo kamar mujrimai kafirai marasa addini. Sai Allah ya ce
ما لكم كيف تحكمون.
Malakum ya same ku, muke gare ku, wani irin hukunci kuke yi? Wai yanzu wani zamani ya zo na waye. We are all created by Almighty Allah. We are all human beings. What a kind of differences? Me yasa ake ta rarrabuwa? Dukkan yan adam ne, halittar Allah ne, ba yake shakkun haka. Amma a addinance ba, addinin musulunci shine addini na gaskiya. Allah ya ce wanda ke yi riko da wani addini daban, we are created by Almighty Allah. Allah ne ya halicce mu. We are all human beings. Dukkan mu yan adam ne, kuma mutane ne masu mutunci. Eh, amma mai addini karɓaɓɓe a gurin Allah, tunda shi Allah ya ce ga addinin karɓaɓɓe, to wannan ne karɓaɓɓen addinin musulunci. Saboda haka dole a samu bambanci nan. Ina fatan kun gane musulmi, Allah ya zaɓe mu, Allah ya zaɓe ku, ya ba ku wannan addinin, ya ɗora mu, ya ce ba zai sanya ku yi daidai da musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka Allah ce wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, sai kuna musulmi. Kowaye ya shiga cikin wannan ƙarƙashin wannan aya. Kada ka yadda ka mutu sai kana musulmi. Yana yiwa wani ya makale da wani addini, a musulunce, a shari'ance, a sunnance, wanda ni ya makale da wani addini ya ce shi yake bi, sai a bar shi a hukuncin wannan. Amma ranar tashin kiyama zai gane kuskurensa, zai gane ya kama kafar wala. Wato wata kurciya ce ake kiranta wala, ta dan fi kurciya girma kaɗan. Wato wanda ya ƙoƙari ya kama kafarta za ta tsaya ne sai ya kai wurga sai ganta a sama, saurin tashi ne da ita. Ke yasa ake ce ya kama kafar wala. Wanda zai riƙe wani addini daban ya kama kafar wala. Babu wani addini karɓaɓɓe yardajje a gurin Allah kamar addinin musulunci. Addinin da in ka tashi yadda Allah ya ce a baka lada, in ka zauna yadda Allah ya ce a baka lada, in ka ci tuwo ko abinci Allah ya baka lada, in ka sha ruwa ko abin sha Allah ya baka lada, idan ka yi bacci yadda Allah ya ce a baka lada, in ka farka yadda Allah ya ce a baka lada, in ka je wajen matarka Allah ya baka lada, in matarka ta yau kai ɗawainiya Allah ya baka lada, in kai tarbiyyar yaro Allah ya baka lada, idan yaron ya bata maka rai kai fushi Allah ya baka lada, in ya faranta ma rai kai murna Allah ya baka lada, in ka kalli matar kai farin ciki Allah ya baka lada, idan ta bata ma rai kai baki ciki Allah ya baka lada, in ta yi maka miya mai daɗi ka ci kana sun da hannu Allah ya baka lada. Ba wani addini da yake da irin wannan darajar in ba musulunci babu shi, babu. Mu ne da shiga bayan gida, ta shiga bayan gida sai Allah kai ka aljanna. Annabi ya ce in za ka shiga bayan gida shiga da kafar hagu, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kawai wannan kalmar yayin da kai kana mai kullawa a zuciyarka, koyi kake da sunnar Manzon Allah, kana shiga bayan gidan nan kana fitowa, ka fito da kafar dama ka ce gufranaka, duk zunubin da ka ɗauka tun daga ranar da mahaifiyarka ta ɗauke ka ko ta haife ka, bayan ka fito daga wannan bayan gida kai wannan addu'a ka ce gufranaka, zunubin nan in ba shirka ce da Allah ba, ba manyan zunubai ba ne gaba da Allah ya yafe maka shi. Wani addini yake da wannan ba musulunci ba? Mu da wani addini mai irin wannan. Idan kai alwala Allah ya gafarta maka. Har ma ina tunawa in ma da za ka yi alwalar Allah ya kaddara ma ka yi sallah ta nafila raka'a biyu, sallah ta nafila raka'a biyu kawai. Duk inda ka yi alwala ka yi sallah raka'a biyu, ba ko da Fatiha kawai kake karantawa, a gidan aljannan ma a sahun gaba kake. Kamar yadda manzon Allah ya yi mafarki, ka san mafarkin annabawa gaskiya ne. Manzon Allah ya yi mafarki ya shiga aljanna. Ko kai yanzu a nan garin Jos, a nan bayan tasha, sai kai kwanta cikin dare da kyakkyawan niyya, sai kai mafarki ga Annabi Muhammad. Ka tayi cikin yan rakiyarsa da masu imani da shi, Annabi Muhammad ka gani in dai mai kyakkyawar sura ne.
In dai kai mutumin Allah ne. Amma an kaga wani tsoho can a cikin kwata aka ce maka annabi ne, shaidan ka gani. Yana fatan ka gane ko? Kamar yadda aka yi wa Malam Tijjani ƙara ko amana. Eh, Malam Tijjani ko? A Malam Lawal ƙara rawi da kansa. Tambaya wani ce ya yi mawarki ya ga annabi. Ya ce ya kaga, ya ce dogo ne. Bayan dogo ya ce ya ce fari. Sai ce bayan fari ba ya ɗan sun ya ce ya ɗan sun ya kaza. Sai ya faɗi sunan wani malami da wani. Ya ce ba annabi ba. Ba inda annabi ne ma ya gani. Sai ya yi zaɓe shi. Ina fatan kun gane. Saboda haka, wato, hikima ce ta Ubangiji da ya yi mu da irin wannan baiwar. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarkin da ya yi, ya shiga aljanna. Ya shiga aljanna sai ji takun takalmin Bilal a gabansa. Bilal al-Habashi. Bilal, ai kun san baki ne ko? Sai ya ji takun takalmin Bilal a gabansa. Ana sallar asuba, manzon Allah bai shiru ba. Bayan an yi sallar asuba ya kalli Bilal ya yi murmushi. Ya ce, "Bilal, ba ni labarin wani irin aiki kake tsakaninka da Ubangiji wanda Allah ya yarda da wannan aikin?" Bilal ya ce, "Hal inni fa'altu shay'an illa anni uhibbu Allah wa rasulahu." Shin na yi wani abu ne na sai na san Allah da manzansa. Manzon ya ce, "Sake ne tuna akwai wani aiki da kake." Ya yi shiru, ya ce, "Ya Rasulullah, ina da wata al'ada guda. Idan na yi alwala, na kan yi sallah raka'a biyu tsakanina da Ubangiji." Sai manzo ya ce, "Yawwa, da wannan ne ka wuce gabana a gidan aljanna ne suka tafiyar takalminka a gabana." Bilal a gaban manzon Allah ranar tashin kiyama. Ko da Hausa ma ana cewa Bilal bakin bawa. Bakin bawa, to sai gashi a gidan aljanna a gaban manzon Allah. Wannan ba ya nuna ya fi manzon Allah ba. Ina fata an gane, amma ku lura da muhimmancin in kai alwala kai sallah raka'a. A matsayinka na musulmi, a matsayinka na mutumin kirki. Mutane da yawa suna kuka, arziki ya yi baya, jari ya ja baya, a wajen aiki an tsangwame shi, a wajen karatu baya ganewa, karatun babu albarka. Gyara imaninka. Allah ya riga ya alƙawari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda zai ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ya arzuta ta inda ma bai tsammani ba. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah kuka tsare dokokinsa, yaj'al lakum furqana, zai sanya muku furqan. Furqan ɗin nan wasu malamai suka ce ilimi ne, wasu suka ce hujja ce da dalili, wasu suka ce a'a kariya ce, wasu kuma suka ce a'a samun arziki ne da kwanciyar hankali. Sai Malam Muhammad al-Amin Shinqiti ya ce duk waɗannan abubuwa in sun dawo ana iya tattara su zama abu guda, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wato idan mun ji tsoron Allah arzikin mu zai dawo. Wato ayoyin Alqur'ani da yawa sun tabbata. In ka tana kissar Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yace fa qultu astaghfiru rabbakum. Na ga ya mutane ce ku nemi gafarar Ubangijinku, domin shi Allah kana ya kasance ghaffara, mai yawan gafara ne, mai karɓar tuba ne, kamar yadda faɗa a cikin suratul Taha, wa inni la ghaffarun liman taba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni la ghaffarun liman taba, ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, wato amma fa sai ga wanda ya tuba. Liman taba wa amana wa amila salihan, yayi imani yayi aiki na ƙwarai, sun mata da sannan shi. Idan ɓarawo ne ya bar sata, idan ɗan fashi ne ya bar fashi da makami, idan maci amana ne ya daina cin amana, idan mai rena mutane ne ya daina rena mutane, idan ɗa ne mai sabawa iyaye ya daina, idan mata ce mai cin mutuncin miji ta daina, idan miji ne mai wulaƙanta mata ya daina, idan malami ne mai ɗan karan ƙarya shi ma daina. Wa inni la ghafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ai babu ƙarya mai muni kamar ƙaryar malami. Wato matsala wato ta ƙare akan malami. Domin malami in an ɗauke ka na Allah, Duk abin da za ka faɗa ko ƙarya ce, mutane abin da suke ɗauka Allah ne ya faɗa. Wanda ya iman da kai da ƙarya kai, amma ya ɗauka Allah ne ya ce. Shi yasa sai ga wani sai a kashe shi akan maganar malami. Malam ya ce kaza, kai ka ce ba haka ba, saboda me? Saboda ya imani. Ba wanda yake da hatsari irin malami. Ba wanda yake da hatsari irin malami. Shi yasa Allah madaukakin sarki shi da karan kansa wato yayi zargi wato ga waɗanda suke faɗin magana su ce Allah ya ce alhalin bai ce ba. In ka kuna cikin suratul Araf, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ma lam yunzil bihi sultan. Allah ya ce qul ga ya musu ya Muhammad, inna ma harrama rabbi al-fawahish, lalle Ubangiji na ya haramta albasha, miyagun maganganu, albasha zina, kullu ma fahasha min al-qawl wal amal aw al-fi'l yusamma al-fahish. Duk wani abin da ya muni cikin magana ne ko aiki ne, albasha ke kiransa. Wanda ya yi ƙarfi ya yi fice akan wannan sunan shine zina. Allah ya haramta su gaba ki ɗaya, har magana mummuna. Wal inna ma harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha wa ma batan, wanda ya bayyana ko na koyi. Wal isma wal baghy bi ghayri, da zunubi da zalunci ba na gaskiya ba, ka cuci mutum, ka kago wani abu ko ka kirkiro ƙarya ka dankara a wani, kamar yadda 'yan siyasar Najeriya suke yi. Sai ya zo ya ɓata wani, ya faɗi miyagun maganganu, ya ce ai ya aikata kaza, ai ya aikata kaza, alhalin bai aikata ba. Wannan bagayi Allah ya haramta waɗannan. Ina fata an gane ku. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan. Haka nan ku yi shirka da Allah, haɗa Allah da wani, alhalin Allah bai ce ai wannan shirka ba. Sai ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ku ɗauki wata magana ku ƙirƙiro ku ce Allah ne ya faɗa alhalin bai faɗa wata, wannan shi ya wani. Da wannan nake ganin malaman Najeriya da yawa, malaman Najeriya da yawa, malaman Najeriya da yawa, wanda na sani da wanda ban sani ba. Gaskiya ba na tsarkake kaina, amma ina jin wasu wallahi Allah zai musu azaba, za su sha kunya ranar tashin kiyama. Dan duk malamin da zai zo gaban mutane ya ce an yi kaza, ko kawai shafa labari suna ko shuni, ko shafa labari shuni, duk abin da ya ji kawai man haka wa dabba sai ya zo ya tara jama'a ya faɗi. Wallahi wannan malamin sai ya yi gaske shiga aljanna, kuma abin da yake nema na duniya ma ba zai samu ba. Bari muku ishara ɗaliban ilimi, ku duba cikin muqaddima ta Sahih Muslim, muqaddima ta Sahih Muslim ya ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum a ce gawurtaccen makaryaci ne, isasshen makaryaci ne, ya dinga ba labarin duk abin da ya ji. A wani hadisi na gaba a cikin kai wannan muqaddama din sai ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bima sami'a wala yakunu imaman abadan wa huwa yuhaddithu bima sami'a. Inda annabi da Allah ku ji wannan hadisi, ya ce ya ishi mutum a ce makareci ne, gawurtaccen makareci ne, yana ba da labari ko ya yi zance daga duk abin da ya ji gurin mutane. Duk malamin da kaga ya tara wata majalisa, majalisar za ta ringa kawo masa labari kawai, ta sai ya yi da labarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi zunubi mai nauyi ya dinga ba labarin abin da ya ji kawai. Sai ya ce wala yakunu imaman abada, wannan ba zai zamo shugaba ba har abada. Wa huwa yuhaddithu bi kulli ma sami'a, yana ba labarin abin da ya ji. Da Allah kuma muqaddama da Imam Muslim. To ko da kuna kallon sa shugaba ne, wallahi kwarjinin shugabancin sai Allah ya kwashe shi daga gurin mutane. In ya wuce ma zai ce ai wannan mutumin banzan nan, wasu na ce ai wannan shayashen nan, wasu na ce ai wannan makarecin nan, wasu na ce wannan tabbaɗaɗɗen nan ne. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce ba zai yi shugabanci ba. Wannan magana ce ta gaskiya. Ina fatan kun gane ko Allah tsare, Allah kare mu. Mu dawo. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Na manta ba tafsiri muke. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi.
واعتصموا بحبل واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wato wannan ayoyi duka mun kawo su a muqaddima. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya ku al'umma. Hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ba san rabuwa, ba san kalmar rabuwa, ba ta da daɗi, ba daidai ba ne. Allah ce kada ku rabu, ku dunkule, ko mi ɗaci ko ba daɗi ya zama kuna haɗe. Sai dai in an saba manzon Allah babu, idan an saba sunnar Manzon Allah babu, amma dai in ba saba aka yi a daure. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'mar Allah da yayi muku, iz kuntum a'da'an, da can ku abokan gaban juna ne, fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari da ni'imar Allah yan uwan juna, masoya juna, masu agaza wa juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kun kasance a bakin gabar wuta, fa anqadhakum minha, Allah ya kuɓutar da ku daga wannan gabar wuta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Haka ne Allah yake nuna muku ayoyinsa, yake bayyana muku su ɗaya bayan ɗaya. Hakika idan kun yi riko da wannan za ku shirya, in ji Allah. Sai kuma Allah ya ce ga yadda ake so ku zama, waltakum minkum.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wasu al'umma daga cikin ku, yad'una ila alkhair, wanda suke kira zuwa ga aikin alheri, ba sharri ba. Yad'una ila alkhair, ba yad'una ila sharri ba. Yad'una ila eh? Yad'una ila alkhair. Ya tullab, intabihu ila hadha wa tamassaku bihi wa a'tabiru bi kulli alimin yukhalifu hadha. Kullu da duk malamin da ya saba wannan, yad'una ila alkhair, suna kira zuwa ga alheri. Ka karanta aya, abin da ya dace da ayar ka faɗa. Ka karanta hadisi, abin da ya dace da hadisin ka faɗa. Amma kada ka yadda kana malami a dinga sa maka suna, suna na ƙarya, suna na yarfe, suna na sharri. A'a, wannan ba alheri sunansa ba. Ka karantar da mutane yadda ake yin tsarki, yadda ake yin alwala, yadda ake neman rahamar Allah. Allah ya ce ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf. Ku zama al'umma da suke kira zuwa ga aikin alheri, suna yin umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga mummuna, duk wani abin kyama, wani abin da shari'a ba ta so. Dan al-munkar kullu ma kariyahu shar'u, duk wani abin da shari'a ta ki munkar ne. Ina ba ta kun gane. Al-munkar zina munkar ce, cin naman mutane munkar ne, yi wa mutane kage munkar ne, yi wa mutane sharri munkar ne, sabawa iyaye munkar ne, yin sata munkar ne, shan giya munkar ne, shan ƙwaya munkar ne, shan ganye munkar ne, shan sholisho munkar ne, shan kwato-kwato da kashin kadangare munkar ne, shan bula munkar ne. Duka waɗannan abubuwa, duk wani abin ƙi ga baki ɗaya, Allah ce kada ku yi waɗannan. Waɗanda suke yin haka nan suna umarnin mutane, suna kira su ga aikin alheri, suna umarnin su su aikata abu mai kyau, suna hana su mummuna. Allah ce wa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabauta. Sai kuma Allah ya ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wala takunu, kada ku zama kallazina tafarraqu, kamar waɗannan da suka rarrabu da juna, wancan na sukan wancan, waɗancan na sukan wancan, waɗancan na zagin waɗannan, waɗannan ma na zagin waɗancan. Kada ku yi haka. Wannan sifa ce mara kyau, sifar mutanen banza ce, sifar Yahudawa ce, sifar fasikai ce, sifar Turawa ce, sifar ƴan rakis ce, sifar wakilan garbu ne waɗanda ake ba su kuɗi wato a ɓoye don su rarraba kan al'ummar musulmi. Kada ku yi haka nan, inji Allah. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, Wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat, suka saba wa juna bayan gaskiya ta zo musu. Allah ce ulaika lahum azabun azim, waɗannan suna da azaba mai girman gaske. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunna wal jamaa. A waccan aya da Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, haka ne ko? Wato ranar da wasu fuskoki za su kyalkyale suna haske na mu'minai kenan, ahli sunna, kamar yadda Allah ce wujuhun yawma idin
وجوه يومئذ ناظرة.
Allah ya ce wasu fuskokin wannan ranar tashin kiyama suna ta kyalkyale suna haske.
إلى ربها ناظرة.
Ila rabbiha nadira, dubi suke zuwa ga Ubangiji, shine Allah. Wato wannan siffa ce, in ji Abdullahi ibn Abbas, siffa ce ta mu'mini Ahlus sunna wal jama'a. Ku ne fuskokin ku za su yi kyalkyali, ku ne fuskokin ku za su yi haske ranar tashin kiyama, kamar yadda Annabi ya faɗa: inna ummati ya'tuna yawmal qiyama ghurran muhajjalina min athar al-wudu. Lalle al'umma ta zo masu kyalkyalin goshi da kyalkyalin hannu da kyalkyalin ƙafafuwa ranar tashin kiyama saboda alwalar da suke yi. Ina fatan kun gane hadisi ingantacce. Wato Allah, Abdullahi ibn Abbas ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Tabyaddu wujuhu Ahlus sunna wal jamaa, ranar da fuskar Ahlus sunna wal jamaa za su yi kyalkyali, waɗanda suka tsaya akan karantarwa Annabi, ba waɗanda suke raran wasu yayin wannan da can ba. Wa taswaddu wujuhu ahlil bid'ah wal furqa, a wannan ranar zuwa abin nan fuskokin yan bid'a da yan rabuwa da wakilan rabuwa da masu kira akan rabu ko akan arabu, su kuma fuskokin za su yi bakin kirin ranar tashin kiyama. Da Allah ka duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 22, shafi na 308, za ka samu wani irin na abubuwa. Ina fatan an gane ko? In ji Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wato Abdullahi ibn Abbas ya yanko, wato ya ɗebo abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ku duba Majmu'ul Fatawa, shafin da dawa. Ila an qal, har zuwa inda ya ce wal bid'atu maqrunatun bil furqa. Ita bid'a dama tana haɗe da firqa da rabuwa ne. Duk wanda kaga ya zama dillali, dan kore, dan kanzagin arabu, mai zagin mutane, ai da na ga suwa ne sai in ji haushi, da na ga wani sai gaba na faɗi. Ko wani ne ya zo ya samu wani malami ya ce, ko ma malami yana nan ne, ya ce Allah ya gata malam, Allah daga yau na daina ciwon wuya, da can na ga kullum ciwon wuya nake. Ko sai ya haka kamar yana ciwon wuya, ba zai yi magana da shi ba. Kai ce to daga yau an daina, tun da dai mun zama abu guda ɗaya. To yanzu kuma an koma ciwon wuya ke. Allah tsare. Wal bid'atu, bid'a dama ita duk inda take maqarunatu bil firqa, tana haɗe da rarrabuwa. Ahlus sunna duk wanda ga yana kira, yana ƙoƙari, yana jan hankalin mutane a rabu, to dan bid'a ne. Kama anna sunnata maqarunatun bil jama'a, kamar yadda sunna kullum tana haɗe da jama'a. Fa yuqalu Ahlus sunna wal jama'a, aka ce Ahlus sunna wal jama'a, kama yuqalu ahlul bid'ah wal furqa, ahlul bid'a, yan bid'a da yan rarrabuwa. Har yanzu dai a duba wato Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wato a cikin wani littafi nasa dan ƙarami wanda ana kiransa littafin Aljama'a wal Furqa, sunan littafin, ka duba shafi na 17, shi wannan magana. Ina fatan an fahimta, yan uwana. Na'am, idza kana al-amru qad idza kana Allah qad amara al-awwalina wal akhirin, idan Allah ya umarci mutanen farko da na ƙarshe bi an yuqimu ad-din, sai da addini, wala yatafarraqu bi, kada su rarrabu, fa yakunu lizaman alaina nahnu, ya zama wajibi a gare mu an nattahida, mu dunkule, nahnu mu kan, wa na'muru man yasma'u kalimatana, mu umarci duk wanda yake jin kalmar mu, wa yatba'una bi tabi'il kalma, shi ma wato kalmar ta zama iri ɗaya akan sunna. In dai an ce Allah ya ce, an ce Annabi ya ce, ba da bai ba wa cewa malama ne ya ce, babu cewa ba haka na karanta a Izziya ba, babu cewa ba haka na karanta a Risala ba, babu cewa ba haka na karanta a Mukhtasar ba. A'a, ai Annabi ya riga ya faɗa. In dai aka samu magana daga bakin Annabi, shikenan magana ta kare. Mukhtasar nan da Izziya da Risala nan duk an yi su ne akan mazhaba ta Imam Malik. Shi karan kansa Imam Malik yana cewa kullum yu'khadhu minhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Yana nuna kabarin Annabi, kowa ana iya karɓar maganarsa, ana iya kise mai wannan kabarin, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai in kawo hadisi, in kawo hujja a cikin Alƙur'ani, ka ce ba haka malam wani ya ce ba, da sunan wake ba dai Ahlus sunna ba kam.
Sai dai wani abu, sai dai a koma can ahlul bid'ah wal furqa. Eh, amma Ahlus sunna in an ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, shikenan mu an gama, ba mu da wani zaɓi in ba wannan ba. Ina fata an gane ko? Wa zalika fitra, wannan shine fitra allati fatara Allahu an-nasa alaiha, wanda Allah ya halicci mutane akai, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata aya can a cikin suratul Ankabut, ya ce ba
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Ya lamarin.
فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce faƙin waje haka lidini hanifa, ka tsaye da fuskar ka can can dan lidini ga addinin Allah hanifan, kana mai bauɗaya daga dukkan wasu hanyoyi na shirka ko rikitarwa, wato kana mai mai da hankalinka zuwa ga addinin Allah kawai. Wannan riko da addini gamgam ba karkacewa, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, fitra ce ta Allah da ya halicci mutane akai. Yana yawa wani ce kamar kaka. Wato in mun koma can cikin suratul Araf, akwai inda Allah madaukakin sarki ya koro bayani na banu Isra'ila, har ya kawo tarihi cewa idh nataqna al-jabala fawqahum.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ya lamari.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am. Da suka ƙi ya faru? Wa idh akhadha
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Na'am.
قالوا بلى.
Na'am.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Wato wannan a shahid da nake so in kawo a cikin wannan ayoyi, Allah ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adam min zuhuri, lokacin da Ubangijinka ya karɓi irin wani alƙawari daga banu Adama, wato tun daga can, wato tushen zuriyarsu, daga bayansu, bi ma'ana daga Annabi Adam alayhi salam. Kamar yadda Ibn Kasir ya koro wannan riwaya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya shafa bayansa, yana shafa bayansa gaba ɗaya halitta ta mutane, ‘ya'yan Annabi Adam, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, sai Allah ya halicce su gaba ɗaya kan nuna Annabi Adam alaihi salam. Wato ashe kenan a nan me ake nufi da cewa fitratullahi allati fatara an-nas alaiha? Wannan ita ce fitra ta Allah da ya halicci mutane akai, wato an ce su riko da addini. Wato ya ce alastu bi rabbikum? Qalu bala. A ƙarƙashin wannan malamai suka ce ta jariri ko da ɗan kafiri ne, in zai fito za ga hannun sa dunkule, yana fitowa dunkule wannan suka ce in ji hannun dama. Malamai suka ce ya yi alkawari ne da Ubangiji yayin da zai fito duniya ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. Bi ma'ana ya riko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah yayin da jariri yake faɗuwa duniya. In maganar malamai ce, wallahu a'lam bi sihhatiha. Ina fatan kun gane. Wato fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, wato fitra ce ta Ubangiji. Fitra shine ainihin tushe wanda Allah ya halicci abu akai haka, wanda Allah ya halicci mutane akan wannan shine riko da addini. Shine Allah ya ce la tabdila li khalqillah, ba musanyawa ga halittar Allah, yadda yi ta haka na abun zai kasance. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye, walakin aksara nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba san haka nan ba. Sai kuma Allah ya ce munibina ilayhi.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Na'am.
وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Allah ya ce kaga wannan aya in ka lura da ita nan gurin sai aka ce munibin, ta zo hal munibin, halata kaunikum munibin, ay raji'ina ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane, dan asalin sa munibuna ne. To me yasa ya zama masu biya? Li'annahu hal munibina ilai, halata kaunikum munibina, kuna masu komawa ilaihi zuwa ga Allah. Wattaqu, ku ji tsoronsa, ku tsara dokokinsa. Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah. Wala takunu minal mushriki, Kada ku zama kamar mushrikai ko mushrikai, kada ku zama cikin su. Su wane ne mushrikan nan?
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ce minan ladina farraqu dinahum, sune waɗannan da suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamo wato ƙungiya ƙungiya, kullu hizbi, kowane hizbi, kowace ƙungiya, kowane jama'a, bima ladayhim, da abin da yake gare su, farihuna, murna suke, suna ganin sun su, duk da cewa mun tsallake amma dai babu komai. Wato a can baya yana cewa li hadha kana ahlul khilaf ahlul ikhtilaf al-mutlaqi kulluhum madmumin, duk masu saɓani zalla to su abin zargi ne bil kitab was sunna, a cikin alqur'ani da hadisi. Fa innahu ma minhum illa wa khalafa haqqan, in dai yan saɓani ne to sai ka samu sun saba wata gaskiya, watta ba batilan, ya fi banna. ولهذا أمر الله الرسل يدعو إلى دين واحد, saboda haka Allah ya yi umarni wato ga manzanni. ولهذا, saboda wannan ne wato amara Allah rusul, Allah ya umarci manzanni wato an yi su yi kira ila dinin wahid, addini guda ɗaya, wa huwa dinul islam, shi ne addinin musulunci, wala yatafarraqu fihi, wa huwa dinul awwalin wal akhirin min ar-rusul wa atba'i, addinin mutanen farko na ƙarshe, wato na farko da na ƙarshe, na da na yanzu, wato addinin musulunci ana so ku yi riko shi. Yan uwana, wato sharhin namu muna muqaddima har yanzu, amma muna dab da gamawa. Malam ya ce tunda haka ne, fa nahahum an yakunu min al-mushrikin, Allah ya hana su kada su zama cikin mushrikai masu sabawa Allah, allazina farraqu dinahum, wanda suka saba dininsu, wa kanu shi'an, suka zama kungiyoyi. Wa ada harfa min, sai ya maimaita harafin min, ya ce min allazina farraqu dinahum, li yubayyana anna thaniya badalan min al-awwal, dan yayi bayani wannan min din ta biyu wato a maimakon ta farko take. Wal badal huwa al-maqsud bil kalam, wannan maimakon dama shi ake nufi da magana, kada ku zama cikin mushrikai. Wa ma qablahu tawqatan lahu, abin da ke kafin shi shimfiɗa ne nasa. Kullu hadha du'a min Allah ta'ala li ibadi, duk wannan kira ne daga Allah ga bayansa, an yakunu yadan wahida ala ma siwa, su zama dunkulallen hannu akan wanda ba su ba. Wa yunaddidu an-nabi sallallahu alaihi wasallam zalika, annabi yana maimaita wannan fi mawatin kathira, gurare masu yawan gaske. Annabi yana yawan maimaitawa fi mawatin amma wal khassa, a gurare na wanda ya haɗe kowa da kowa da ma gurare na musamman. Fa inna yadallahi, domin hannun Allah wato alal jama'a, hannun Ubangiji yana tare da jama'a, duk inda jama'a suka dunkule suka zama abu guda ɗaya, to Allah yana tare da su. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam, da wannan manzo Allah ce fa inna shaytana ma al-wahidi wa huwa ma al-ithnain abad, shaytan yana tare da mutum ɗaya duk inda yake, amma in suna biyu to zai yi nesa da inda suke. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam, man ra'a min amiri shay'an yakrahu falyasbir, wanda ya ga wani abu daga shugabansa, sarkinsa, jagoransa, sultan ɗinsa, sai ya ga abin da baya so to yau. Fa innahu man faraqa al-jama'a qaida shibrin, wanda ya rabi da jama'a ɗani ɗaya, qad khalaqa li biqatil islam min unqi, wannan ya tube igiyar musulunci daga wuyansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan ba Allah jama'a su duwan saboda al-jama'a wal furqa, shafi na 20. لكن العلماء ذكروا أنه جماعة من الحديثين أو جمع من المحدثين للبخاري، جميع جماعة من المحدثين، جميع المحدثين، dukkan malaman hadisi gabaki ɗaya sun tafi akan wannan magana cewa haka haka take, ba a san a rarrabu, ana son a dunkule a zama abu guda ɗaya, musamman Imam Bukhari da Muslim. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam, da faɗin manzon Allah da yake cewa man ja'akum wa amrukum ala rajulin wahid minkum, wanda ya zo muku al'amarin ku yana tafiya tare da mubaya'ar mutum ɗaya, yuridu an yufarriqa jama'atakum, yana so ya rarraba jama'a ku, fadribu unqahu bisayf, ku doke wuyansa da takobi, ka'inan man kana, ko wane ne. Waye faɗi wannan magana? Wanda ya zo kuna da shugaba gaba ɗaya. Ni dai a Najeriya na san abin da muka sani, gidan da yake shugabancin al'ummar musulmi tun lokacin da Allah ka Shehu Usman ibn Fodiyo har yau. Yau duk wanda aka ce shine sultan, shine sarkin Sokoto, sarkin musulmi, shine jagoran musulmin Najeriya gaba ki ɗaya.
Har ma da ƙasashen waje wanda suka yarda. In ban manta ba, mun taɓa zuwa Ghana da kai, wanda sarkin musulmi ya zo, suka ce sun yi mubaya shine sarkin musulminsu. Da Ghana, da Togo, da Benin, da Niger, da Cote d'Ivoire, da Burkina Faso, da sauran ƙasashe gabaki ɗaya sun ce sarkin musulmi Sa'ad Abubakar shine shugabansu. Wannan kuma mun yarda da wannan, dan a lokacin bai yi musu ba, shi karan kansa yana ci ya kuma yarda. Shine manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ce duk wanda ya zamo. To yanzu kenan al'amarin mu, in an ga wata, wa zai ce mana an gani mu ɗauka? Idan an ga watan sallah, wa zai ce an gani mu aji azumi? Annabi, bari mu maimaita hadisin dan kada zan faɗa maka shafin kuma da za ka same shi. In sauƙaƙa ma dan kada ka ce ni ne ƙirƙiro hadisin. Man ja'akum wa amrukum ala rajulin wahid minkum, wanda ya zo muku al'amarinku yana da kula kan mutum ɗaya, yuridu an yufarriqa jama'atakum, yana so ya rarraba muku jama'a, fadribu unqahu bisayf, ku doke wuyarsa da takobi, ka'inan ma kana kowaye shi, in ji annabi. Wannan hadisin yana na cikin Sahih Muslim. Kuma ku duba ɗan ƙaramin littafin da na gaya muku, Aljama'atu wal Furqa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 21, za ga wannan hadisi. Wa li hadhihi al-adilla wa ghayriha ra'aytu jam'a hadhihi al-ashtur, saboda waɗannan dalilan na gabarin tara waɗannan ƴan layukan kai yan tafi a bihan nasu dan mutane su amfana. Wa yajma'u Allah kalimatal muslimina fi nahjin wahid, Allah hada kalmar musulmi akan hanya iri ɗaya. Inda ba da siyam Ramadana, yayin fara azumin watan Ramadana, wal fitr minhu, da cin abinci ko shan ruwa daga watan azumin Ramadana. Wa ghayr zalika min al-umur ad-diniyati, da ma wanda ba wannan ba cikin al'amura irin na addini. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan abun bai zama wani abu waye a gurin Allah ba, Allah ne ya ga dama zai iya yin wannan. Nan mu a gama mukaddama, za mu tashi darasin mu na gaba. Darasin farko tambaya ce: bima yasbutu sawm Ramadan? Yaya ake fara azumin watan Ramadan? Yaya yake tabbata? Ta yaya ake farawa? Nan za mu ji, in akwai hadisai za mu, in akwai ra'ayi za mu, in babu ma za mu ci. Ina ganin nan ya kamata mu dasa aya, mu jira kuma wata rana da za mu sake haɗuwa, amma ko nake so ku ba da rana. Wannan littafin in ma mu karance shi a nan masallacin gaba ɗaya ba, to ina son mu karanta mafi yawansa a nan masallacin. Dan ni ina kiran wannan masallacin masallacin sunna maimakon masallacin AS. Masallacin sunna. A to wannan ne naku da ni dai abin da nake gani sunansa masallacin sunna, kuma sunnar bid'a. Wannan shine abin da muke kiran wannan masallacin. Ina fatan kun gane ko? Nan wace rana za mu dawo? Ku faɗa rana ita yau ranar a to mu dawo da shi baya mai zama Juma'a in dai ba wani Juma'a. Mu dawo da shi Juma'a. Akwai karatu wane ne ke Malam Sani? To sun saba mana wata rana don Asabar bana. Asabar yana yiwa bana. Ai mu aro ne. Shugaban masallacin to amma ba wannan Talatar ba ko? Ko wannan Talatar mu dawo. Mu dawo wannan Talatar. Mu dawo wannan Talatar. Mu dawo wannan Talatar. Lalle na san mutanen Jos dama na san da riko da sunna, da san sunna, da aiki da sunna, da san a mutu akan sunna, a tayi cikin sunna, a shiga gidan masu sunna. Ranar yaushe? To mu dawo Talata. Mu dawo Talata in Allah ya so. Mu dawo idan Allah ya so. Za ku ga wallan wasu nan kun ga wannan littafin, amma ina son a bi shi. Na Hausar zai fito, na Larabcin zai fito, na Turancin yana waje dama.
Allah ya mana dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azumi ne da ake yin sa lokacin Annabi Ismail alaihi salam. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Laraba da azumin da suke yi kenan kafin musulunci. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato aka saukar masa da azumin watan Ramadana, sai aka shafa wannan. Babu azumin tsoro, ba a yin azumin tsoro sai dai a wahala. Amma watan da ake yin azumi mai yawa, shi ma ba gaba ɗaya ba, watan Sha'ban, watan da daga shi sai watan azumi. An samu Annabi ya Aisha ta ce Annabi yakan yi azumi har kaman ba zai ci abinci ba, sai kuma ya ci abinci. Wato yakan yi azumi da yawa. Saboda haka azumin tsofaffi kuskure ne. Ina son a ja hankalin dattijai, musamman wanda shekarunsu ya yi nisa, suna ganin wannan biyayya ce ga Allah, kusanci ne ga Allah, bari su dinga yin wannan, amma bai dawo a shari'a ba, a bashi ya wallahu ta'ala. Na'am malam.
Akan makallawa, akwai malamin da ya fatawa akan sumu li ru'yatihi wa uftiru li ru'yatihi.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan yana nuna cewa ba sai ka saurari wani shugaba ba.
Ba sai ka saurari shugaba ba.
Eh, Annabi ne ya ce kawai in dai kun
Ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
Na'am.
To wannan littafin zai karantar da mu wannan, za ku ji duka, za ku ji manyan maganganun malamai na da har da na yanzu. Domin wannan littafin karanci ina jin mun tara littafi ya fi 50 da maganganun manyan malamai a cikin wannan littafin. Za ku ji, bari mu Allah ya mana da shi. Akwai wanda ya mun tambaya, wani ne na Bello?
Gani nan, malam.
Tambaya mai kai.
Malam, tambaya akai cewa menene hukuncin yin wa'azi kafin zuwan liman? Sai na ce to
Menene hukuncin yin wa'azi ranar Juma'a kafin liman ya zo? Daidai ne ko ba daidai ba? To wannan matsala ce wadda yake khilafiyya, wato ta saɓani. Wasu daga cikin ɗaliban ilimi suna ɗaukan janibi guda ɗaya, suna ba da fatawa iri ɗaya, wanda in an ɗauke ta a ɓangaren usulu da shari'a tana zama kuskure wannan fatawa. Waɗanda suke cewa ba a yin wa'azi kafin liman ya zo, sai dai a zo a zauna a yi karatun Ƙur'ani ko a yi addu'o'i, a yi nafiloli kafin liman ya zo. Na'am, haka ne. Amma kuma in mun koma ƙa'ida usuliya ko na abin nan fiqhiyya, ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Ash-shari'u min shari'a, wanda shine Allah da manzo, ba sa yin umarni sai abin da wato maslaharsa zalla ce, alheri ne daga farko har ƙarshe, ko kuma alherin ya fi yawa, sai su yi umarni. Wala yanha, ba sa yin hani, illa bima mafsadatuhu khalisa aw rajiha, ba sa hana sai abin da ya zama zallansa kuskure ne ko kuma kuskuren ya fi yawa. Idan mun ɗauki wannan ƙa'idar a nan gurin, mun ce wa'azin da ake yi ranar Juma'a, wani in ya zo ranar Juma'a karatun Ƙur'ani da kai ka iya kila daga alamtar kai zuwa nasi, wallahi na ga mutumin da ba zan iya karanta ba nan Jos. Addu'o'in da ake yi bai iya ba, zama zai yi gyangyaɗi ko kuwa. To saboda haka in an samu wani ba tilas ba, an ce ya yi karatu ya faɗakar da mutane addini, bai zama wani. Ina fata an gane, amma kada ya zama tilas. In an ce tilas sai an yi, to nan an yi kuskure. Amma idan ba tilas ba ne, ya halatta. Masu kafa hujja da cewa ba a yi a lokacin Annabi ba, gaskiya ne, amma akwai abin da aka yi a lokacin Annabi ba ma yin yanzu. Annabi lokacin da yake so wa mutane wa'azi, ya je su Wakaza, kasuwa ce ta Wakaza, ba a Maka take ba, can wajen ƙasar Yaman take. Ya je Hadramaut, ita ma a Yaman take. Kasuwanni ne Annabi ya yi, ya je ya yi wa'azi a gurin. Yau kasuwa nawa muke bi da wa'azi? Muna zuwa? Yau an ga mutum yana wa'azi a kasuwa ma sai a ce mi. Saboda haka, amma inda kuna tare da ni a shari'ance, wa'azin nan da za a yi, wanda ya zama bai yi karatu ba ya zo yana jin wa'azin nan, aka faɗi kalma ɗaya ko biyu, zai iya jin ta alheri ko ba zai ji ba? To idan dai ba tilasta aka yi ba, haka wani ya tashi yana faɗakarwa, bai zama wani. Ina jan hankalin ɗaliban ilimi su dinga ba da irin wannan fatawar, kai la yuhammilu nasa ala ma la hujjata lahu.
Domin in mun ɗauki wata hujja mu ce to ina hani daga manzon Allah da ya ce in an zo masallaci a zauna kada a yi wa'azi, babu. Sai dai a ce abin da aka samu magabata suna yi, zama suke suna karatun Alkur'ani, suna addu'o'i, suna nafiloli har liman. Wannan shine gaskiya. To amma in an samu yadda annabi yakan bi kasuwa don neman ya faɗakar da mutane, kai ku sani sunan nan fa mun sha wahala. Idan an yi haihuwa daidai ne a yi walima a shari'anci, duk da cewa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce a yi. In an yi haihuwa zuwa muke mi walima mi wa'azi, walima wa'azi ce. In an yi aure mu je mi wa'azi, shin walimar aure wa'azi ce? Amma duk wa'azi muke, me muke nema a gurin? Don mu karantar da mutane, mu rage sharri. Najeriya alheri da yawa, amma akwai sharri da yawa. A Najeriya ne fa ake roman mutum. Kwanan nan na samu labari a Kaduna, wani mutum irin masu neman matan nan ya ga wata mata ta wuce da kyakkyawar mota, sai ya fito ya dinga binta, yana binta, yana binta, sai ta je ta shiga wani gida da kudinsa 300,000 a mota. Tana zuwa aka buɗe gate ta shiga, shi ma sai ya shiga. Ta je ta shiga wani falo, shi ma sai ya shiga. Tana zuwa ta ce ta yi oda a kawo mata farfesu, shi ma ya yi oda. Tana gama ci, shi kuma dama bai ci ba, ya tsaya yana kallon ta. Sai ya ga ta zare 250,000 ta bayar, shi kuma an aje masa bai ci. Aka ce ka kuɗi, sai ce na mine ne? Aka ce na farfesun da ka ce a kawo. Farfesun mine ne? Yanzu baka san ma nan gidan baka zo. Farfesun mutum ne, farfesun naman mutum ne, kuma 250,000 sai ka biya dole. In baka biya ba za ka tashi nan ba. Dole ya je ɗauko wannan 300,000 nasa, ya cire 50, ya kawo 250. Waɗannan da an musu wa'azi kafin zuwan liman laifi ne? Mazinata, maciya amana, masu zuwa suna jefa mana bamabamai suna kashe mu, masu mulkin murɗiya da danniya, waɗanda za a yi zaɓe na gaskiya su murɗe, su hau su a mutane rashin adalci. Ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da hanya, ba mu da makaranta, ba mu da asibiti, suna kallo. Amma su koyi suka yayan su Indiya ko suka yayan su Ingila ko Germany. Matar su ma Indiya take haihuwa ko a Ingila, a Ingila ko a Amerika ko da ya a Amerika ko Ingila, dan an haihuwa can yaron ya zama dan Ingila. Wannan sai mun musu wa'azi. Duk inda aka samu ne a gani na, in an yi musu wa'azi alherin ya fi sharrin yawa. Ashari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Saboda haka ina ganin dan an yi wa'azi kafin zuwa liman bai zama wani. Wallahu ta'ala.
Malam, tambaya, menene hukuncin mutum da ya hau sama ne ya faɗo, da ya faɗo sai duk jikin shi ya shanye?
Na.
Ba shi kuma da mataimaka, shekara 4 yana raye bai mutu ba.
Na.
Amma kuma baya azumi, baya sallah.
Baya azumi, ba sallah. To idan dai baya iyawa ne saboda rashin lafiya, ba zai iya yin sallar ba ko taimako, amma jahilci, da ya san yadda ake yin sallah zai ya zuci. Mutum ne ya hau sama sai ya faɗo, ba shi da yan uwa, ba shi da kowa, duk sai ya shanye hannunsa da ƙafafuwansa da komai, ba inda yake mutu. Shekararsa 4 a raye, amma baya azumi, baya sallah. Na ce bai sani ba ne, tunda yana raye a zuci zai yi azumi, kamar yadda Allah ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. A ƙarƙashin wannan ayar malamai sun ce duk halin da mutum ya samu kansa zai yi sallah, da kashin da fitsarin zai kaddara yayi tsarki, zai kaddara yayi alwala, zai kaddara yayi sallah. Ya kaddara ga yadda ake ruku'u, ga yadda ake tasowa, ga yadda ake sujada, ga yadda ake zama, ga yadda ake tahiyya, ga yadda ake sallama, kuma sallar ta yi. Azumi kuma in ba zai iya ba, Allah bai dora masa ba. Idan kuma akwai wanda zai nuna masa zai iya, ya nuna masa yi. Wallahu ta'ala yana.
Abin da ya faru baya da shi.
Ya tun da bai sani ba shi yanzu sai a nuna masa. Da bai sani ba yanzu a gaya masa ga yadda zai. Allah ya mana dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.